على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda muka sani, muna gabatar da daura ne a masallacin Sara Bintu Abdullahi da ke nan garin Babban Saura a cikin garin Kaduna, a wannan rana ta safiyar Talata, wadda yake a 29 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, daidai da 21 ga watan 10 shekara ta 2000 asalin da 25, wanda kuma wannan ita ce rana ta farko, turmi na biyu, darasi na biyu. Muna kuma cikin hadisi na biyu. Mun kawo hadisin Huzaifah bin al-Yaman, Allah ya kayar yadda a gare shi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana bijiro da fitina a zukatan mutane kaman tabarma, yana zuwa ya dawo. Duk zuciyar da ta sha daga wannan fitina, to za a yi ɗigo akan ta, bakin ɗigo. Hakanan duk zuciyar da ta ƙi karɓan wannan fitina, asalin za a yi ɗigo a kan ta, farin ɗigo, har sai ta wayi gari ɗayan zuciya biyu: ko dai zuciya fara wanda cuta ba zai shige ta ba, fitina ba za ta cutar da ita ba matuƙar mutum yana raye. Sannan kuma ɗayan zuciya ita ce gurɓatacciya, kifa kaman kofi wanda yake kifaffe, bai san abu mai kyau ba, kuma baya aikata abu mai kyau, baya musu, baya kin abin da yake mara kyau, face ma abin da ya sha na son ransa. Wanda Imam Ahmad ya ruwaito wannan hadisi na 23,173, da Imam Muslim a hadisi na 144. Wannan shi da hadisin da muka karanta a turmin da muka gama. Yanzu za mu tashi tarjamatu sahabi. Wane ne sahabin da ya ruwaito wannan hadisi? Malai ce huwa Huzaifatu bin al-Yaman, shine Huzaifatu dan Yaman bin Jabir dan Jabir bin Amru dan Amru al-Absi. Huwa wa abuhu, Huzaifa da shi da mahaifinsa sahabiyani. Kun ji magana da na faɗa a wancan darasi, dukkaninsu sahabbai ne. Rawa anhu Umar bin al-Khattab. Daga cikin darajan Huzaifa shine Sayyidina Umar ya yi riwayan hadisi daga Huzaifa bin al-Yaman, wa Ali bin Abi Talib, da Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu, wa Abu Wa'il, da Abu Wa'il, wa Zaid, da Zaid bin Wahab, wa ghairihim, da ma wasu daga cikin sahabbai. Wa huwa sahibu sirrin Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Huzaifa shine abokin sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi ke keɓance shi da sirrin da baya keɓance wasu sahabbai da shi. Wasa'iluhu an shar, kuma shine dai sahabin nan wanda yake tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da sharri. Yace mutane na tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam game da alkhairi, ni kuma ina tambayan shi game da sharri, ba dan komai ba, dan tsoron kada in je in fada ma sharri ban sani ba. Shine malai ce khashyatan an yudrakahu, yana an yudrikahu, yana tsoron kada sharrin nan ya zo ya riske shi. Tuwfiya Huzaifatu bin al-Yaman, ku farike, za mu rinka tambayoyi in ta kama. Huzaifatu bin al-Yaman ya rasu shekara tana da shekara 40 bayan hijira. A kiyaye wannan, ya rasu shekara 40 bayan hijira. Kakka duba na Ubada, ba shi zan tambaya ba, Umar. Na biyu, ba da gharibul hadith, ga wasu sashi na bakin kalmomin da hadisi ya zo da shi, ya ku yan uwa. Alfitan, me ake nufi da fitintunu? Malam ya ce ma yubtalal mar'u bihi min adh-dhunubi, shine abin da ake jarabtan mutum da su na zunubai. Wa hiya imma shubuhat, in kaga zunubi ya kama mutum dama ko dai shubuha. Idan aka ce shubuha, shine a ɗauki abin da yake saban Allah ne a lulluɓe shi da rigan addini a matsayin ibada a baka kai ta yi. Kun gane ko? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faman waqa fi shubuhati faqad waqa'a fil haram. A cakuɗa wani abu da addini, a lulluɓe shi kaman addini amma ba addini ba ne. Wannan kuma Ibn al-Qayyim ya ce ba za ka iya maganinsa ba sai da al-ilmun nafi'. Ka yi karatu, karatu na Allah, to Allah zai buɗe maka gane shari'a daga ɓata. Au shahawat, ko kuma san rai, shine in mutum na da san rai ko ya ga gaskiya ya suddu anil haq. Ita san rai tana kare mutum ne ga bin gaskiya, ba ta barin mutum ya bi gaskiya. Allah ya tsare mu da wannan. To sai na biyu shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce udan uda, tana zuwa ta dawo wannan fitina din. Ai annal fitna, abin da ake nufi shine lalle wannan fitina, fitan, waɗannan fitintunu, ta tawala, tana jerantuwa, wahida ba da ukhra, ɗaya bayan ɗaya. Yanzu da kana yaro, babban jarabawa ka shine a sai maka keke, ko ba haka ba ne? Wane ya fara hawa keke, baba ni ma keke. Da ka fara zuwa yar kasu ɗin nan, sai kaga kai fa yar roba roba nan tace daidai da matsayinka. Ko Daga nan ka gama da wannan, sai ka shigo kana neman aiki, kana neman aure. Kaga waɗannan duk jarabawoyi ne da suke zuwa ɗaya bayan ɗaya. Ka nasjil hasir, kamar saƙan tabarma. Ai tabarma za ka ga ɗaya ne bayan ɗaya zaranta. In ka zara wannan sai wata, in ka zara wannan sai wannan. To wannan shine kwatancen da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Sannan faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce ushribaha, ai ma'ana hallat fihi, wannan fitinan ta sauka a cikin ta, hallat fihi fitan, wannan fitintunun suka zama kaman mashayan shi, mahallin shurbi kenan, suka zama kaman mashayan shi. Ma'ana ka san dai yanzu kana shan ruwa, ga ruwa nan ma an fara kawo muku ko saboda zafin rana, an jima kaɗan za ka ji kana so ka ƙara shan wani. To idan mutum ya bar zunubi ya dabaibaye shi, ba zai iya dainawa ba, sai su ta zama masa sarƙa wani bayan wani. Matsalar kuma ita ce akwai ranar da za ta zo, ko dai wannan safiyar da ta fito ba za a yi yamma ba kai kana kabari, ko kuma in rana ta faɗi kan ta fito kai ka kwanta. To ana jima mutum mummunan ƙarshe, shi yasa ba a so ya rinka zunubi. Mun fahimci wannan. Sai na huɗu, nukta, ɗigo da aka faɗa shine kullum nuktatin, duk wani ɗigo fi shay'in da ake yi akan wani abu, amma kuma yukhalifu launahu, ya saba ma kalan. Yanzu wannan takaddan fara ce, ana ɗiga biro baki sai mu gane wannan fa'un ne, wannan ƙafun ne, ta waɗannan ɗigon. Inda a ce rubutun alƙalami takarda fari aka yi ɗigo da farin abu, za ka gan shi? Ba za ka gan shi ba. To wannan nukta ɗin yana nufin a yi ɗigo da ya saba ma asalin kalan. Zuciya fara ce ko ja ce, idan aka sa ɗigo baki a kai sai ta canza kala. As-safa, tsaftatacciya da ya zo a hadisi, abin nufi alhajarul amlas, shine dutse mai ƙarfi kuma mai santsi. Galibi za ga wannan dutsen yana da ƙarfi ƙwarai da gaske. To kwatankwacin zuciyar mumini kenan. Sai aka ce as-safa, zuciyar fara ce. Zuciyar mumini ba hasada, ba baƙin ciki, ba keta, ba nufin wani da sharri, kuma yana nufin ubangijinsa da neman yardansa. Sannan murbadun da aka faɗa shine mukaddarun mughayyar, shine wanda ya cakuɗe, canza daga kalansa, ya tashi daga asalin yanda yake. Alkuz shine dai alkub, kuma kof kuke cewa da wasu kuma ku ce kofi, duk dai larabci aka sato, Allah ya yafe mana. Mujakhiyan, mujakhiyan mun ce kifaffe ko? To shine aka ce maqluban, wanda aka juya shi, mankusan aka kifa, hatta la ya'laqu bihi khairun, ta yanda har alkhairi bai zama da shi. Kaga an ka aje kofi, akalla zaka zuba ruwan shayi ka yi sahur da shi, kofi ya zama alkhairi. To amma in aka juya shi ba abin da zai zauna a ciki, duk abin da ka sa zubewa zai yi. Wala hikma, sannan kuma ana nufi ita ce zuciyar da ba alkhairi a ciki, ba hikima a cikinta. Allah ka nisanta mu da irin waɗannan. Shay'un min fiqhil hadith, wani abu da za mu amfana da shi a fiqhin wannan hadisi yan uwa, na farko shine anna dhunuba, zunubai da muke jin su, multasiqatun bil qulub, suna liƙe wa zukata, wa annaha minha, kai zunubai ma suna daga cikin ayyukan da zukata suke yi. In aka bar zuciya ta dinga jefa mutum a zunubi kenan. Allah ma ya faɗa, innan nafsa la'ammaratun bisu'i. Na biyu, anna salahal mar'i bi tarkil ma'asi fi qalbihi, gyaruwan mutum da nagartan mutum yana samuwa ne ta hanyar barin saɓon Allah a zuciyarsa. Ga wani abu ku ji, duk zunubai da mutane suke aikata, ba zunubin da ya fi bala'i kamar zunubin da ake yin shi da zuciya. In faɗa muku dalili ku yarda? Na'am. Iblis da Allah ya ce yi ma annabi Adam sujada, istakbara, girman kai yayi, kuma a zuci ne ake kudurta girman kai. A ƙarshe sai Allah ya ce fakhruj minha, fita daga wannan, la'amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in. Daga kai har wanda ya bi ka sai na sa ku a wuta, alƙawari ne in ji ni Allah. Da zuciya Iblis ya zunubi, Allah bai yafa zunubin ba har sai ya ƙona shi. Annabi Adam alaihi salam fa akala minha, an ce kar ya ci bishiya, sai ya ɗauka ya ci. Zunubin shi ba na zuci ba ne da nufin saba ma Allah, zunubinsa na gangan jiki ne, bishiya ya ci. Allah ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi. Sai Allah ya karɓi tuban annabi Adam, zai kuma koma aljannansa daren ba fashi, saboda da gabbai ya zunubin. Zunubin gabbai yana da sauƙi, amma zunubin da ya harbi zuciya to galibi tuba yana masa wahala.
Allah shiryar da mu. To anna salah al-mar'i bi tarki al-ma'asi fi qalbihi wa kadhalika fasaduhu, haka nan lalacewan zuciya birtikabi dhunub yana faruwa ne ta hanyar zakkewa aikata zunubai fi qalbihi a cikin zuciya. Allah ka ba mu tsarkin zukatan na ya Allah. Na uku, annal quluba, lallai mun fahimci zukata fa mubtalatun, Allah ta'ala yana jarabtan su bi dhunubi da zunubai, takunu sauda, kuma an jarabe su zukatan nan baƙaƙe suke komawa. Sati 3 da suka wuce na faɗa wani karatu na ga matan da a Egypt, a Misra, har yanzu tana nan, ina jin ko Hafsa ko Hajara sunanta, ko yanzu kai sacin a intanet zaka gani. Malam, matan nan ta kashe 'ya'yan mijinta, 'ya'yan kishiyanta guda shida har da mijinta. Guba ta sa musu a biredi, duka ta kashe su duka. Me ya faru shine 'ya'yan da ta kashe ba nata ba ne, 'ya'yan uwar gidansa ne da suka rabu. To sai ina jin ya siya ko dai ta ga yana gyara wani gida a unguwar da suke, sai ta tambaye shi me zai yi, sai ya ce zai yana so zai dawo da uwar 'ya'yan nan nashi ne. Kuma ka kalli yaran dukkansu shekara 13 ne, 14 zuwa ƙasa, ga sunan yara ne duk sun tasa sun ɗaga. In kuka yi sace a intanet za ku gani, har shari'an a kotu za ku gani, a Misra ne, a Egypt. Kuma ita da aka kawo ta kotu da ɗan tafa da bai wuce wata 2 ba, har yana kuka tana girgiza shi, tana lallashin shi, amma ta kashe na wata guda shida. Me ya faru? Ta ce ghaira, shi kishi. Kishi a ina kishi yake? A kafa? A kai? A ina? A zuciya. Ta biye ma zuciyarta. Allah ka taimake mu, ka tsare mana mutuncinmu da imaninmu. To ana jarabtan zukata, in ji malam, da zunubai kuma suna zama baƙaƙe. Wa annal qulubal munjatu minha, lallai duk kuma zukatan da suka kuɓuta daga waɗannan zunubi, takunu baida, suna koma su koma farare tas. Ai fil ula nurun, zuciyar nan ta farko a cikinta akwai haske, ma'ana zuciyar da ta ƙi zunubi ta bi Allah tana yin haske. Wa fi thaniya, wannan ta biyu kuwa da take biye ma abin da ran take so, zulumatun, akwai dufai a cikinta. Fa'ida ta huɗu, anna ba'da al-ma'asi wa dhunub, lallai mun fahimci wasu sashi na zunubi da sabon Allah, ta'ati min ajli adami ma'rifatil ma'ruf, suna zuwa ne ta sanadiyan rashin sanin abin da Allah yake so. Wa huwa salih, ko ina ne ma'rifatul ma'ruf, ko sanin abin da yake mai kyau. Wa huwa salihu min al-a'mal, idan aka ce abu mai kyau shine duk wani aiki na ƙwarai. Rashin yin aikin ƙwarai, dama duk wanda bai aikin ƙwarai ba dole aikin banza yake yi. Ai duk wanda bai bacci ba a farke yake, wanda kuma ka gan shi a farke ba bacci yake ba. Duk na cikin haske baya cikin duhu, ba a haɗa biyun nan wuri ɗaya. To haka nan duk zuciyar da take bin Allah ta kuɓuta daga saɓon Allah. Haka zuciyar da take saba ma Allah ba za ka samu wani abu na nagarta a tare da ita ba. Na biyar, anna ba'daha takunu min ajlil hawa, lallai mun fahimci wani sashi na waɗannan zunubai suna kasancewa ne sanadiyan tsabaragen san rai, alladhi yattabi'uhu sahibuhu, wanda mai irin wannan zuciyan yake biye ma zuciyarsa su aikata. Na shida, anna dhunuba fil qulubi ala naw'aini, mun fahimci zunuban da zukata suke yi nau'i biyu ne. Na farko, zunubu shahawatin, akwai zunubin da na shahawa ne, ma'ana san rai, tsabaragen san rai mai rufe ma mutum ido, kawai ya san abu ba kyau amma yayi. Mithlu zina, kamar misalin zina. Duk wanda zai lalata yar wani ba zai so a lalata nashi ba, kuma duk wanda ya da yar wani ya ci bashi ya jira sai ya gani akan wanda baya so sai an masa, sai dai in tuba yayi. Tuba na gaskiya shine zai iya sa wannan ya kwaranyi. Amma duk wanda ya san bai da kyau, bai so a yi da mahaifiyarsa, wannan fa ko ta zama ballagaza wata rana uwar wani ne. In ita bata san kimar kanta ba, kai ma baka san naka kiman kan ba, ko baka san mutuncin naka kan ba. Allah ka tsare mana mutuncinmu ya Allah. Wasariqati, da sata. Kowa ya san sata ba abu ne mai kyau, tunda abun wani ne yake so ka ɗauke, kai ma baka so a ɗauke ma naka. To aiko duk muminin ƙwarai bai so a yi mishi abin da shi, bai so a yi mishi bai so wani ya mishi abin da shi yake ma wani mara kyawu. Wa ghairihi ma, da ma wasu waɗanda ba waɗannan biyun ba. Wa dhunubu shubuhat, sannan nau'i na biyu na zunubai shine zunubin shubuha, mithlul bida'i, kaman kirkira a cikin addini.
A ce abin nan ai bai da kyau, a ce to Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abu sahabbai, ga tsari, ga kaza, ku riko da abin da na bar muku da sahabbai na shiryayyu a bayana. Sai ka ce ai ba su gane ba ne. A'a, ai da ba su gane ba da har yanzu annabi yana nan. Idan kaga Allah ya ɗauke wani annabi, to akwai waɗanda suka fahimci saƙon, za a ci gaba da isar da shi. Annabi Nuhu alaihi salam yana daga cikin hikiman da ya sa ya tsawon rai bai mutu da wuri ba, saboda mutanen ba su imani da shi ba. Falabisa fihim alfa sanatin illa 50 ama, shekara 950 yana wa'azi. Kuma ƙarshe duk masu imanin ma a kwale-kwale a jirgin ruwa ka kwashe su. Kai ko ka san an sha wahala. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ja da bayan rago, ko ka san ja da bayan rago ba tsoro ba ne, shirin faɗa ne. Ya bar Maka ya je Madina, da ya taho kawai sai gashi inna fatahna laka fathan mubina, an bashi komai da ko ina. Sai Allah ya ce to zo ka huta, ka gama naka. Ya ayyatu hannafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Haka ko malami ne, in ka ga da'awarsa ta cika ta batse, to ku fara tattara ayyukansa, zai tafi malam, zai tafi. Saboda dama manufan shine isar da saƙon. Saƙon na kaiwa to hutu ake ɗauka, hutu ake ɗauka, sai a je a jira kuma Allah ya zo ya sakayya. Ina fata mun fahimci wannan. To wannan kaga yana cikin shubuha, shine kirkira a cikin addini. Ba a kirkiro a ba addini. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, Allah ya ce a riƙe. Wa ma atakumur rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Dan haka idan aka ga abu ya saba mu shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ajiya, ɗauki na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ayu haka aka saba. A'a, su ma wanda suka saban kila da sun ga dalilin da sun ajiye, roƙa musu Allah gafara, kai ka ɗauki mai kyau, shikenan an huta. Wa inkarul haq, daga cikin shubuha akwai musun gaskiya, ga gaskiya mutum yaki ya bijire a kanta. Hadithi na uku ma ce al hadithu thalith, sai inda aka yi uku. Subhana rabbika ya rab. To mu je, amma na fahimta ko ya jama'a? Ni fa na zo da nufin yi hadisi 20 ne. Wata ta ce tab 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 ɗin gaske ma. Wallahi da kaman wahala. Allahul musa. Ni fa gobe nake so a gama jama'a. Ba komai, Allah ya mana jagoranci. An Abdullahi bin Umara, an karɓo daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya kare da gare su, shi da mahaifinsa dukkaninsu sahabbai ne kamar yadda muka sani a baya. Qala Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya ce ya ma'sharal muhajirin, ya ku dandazan waɗanda suka yi hijira zuwa ga garin Madina, wanda mutanen Makka su suka fi yawa a ciki. Khamsun, ku riƙe da kyau, ga wasu abubuwa biyar zan gaya muku ni annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Idza tulitum bihinna, matuƙar kuka ga an jarabce ku, ga hadisi nan ce ma za mu huɗu ba a kai nan, kai jiya da kake tambaya na sai ka kiyaye insha Allah. Idza tulitum bihinna, idan aka jarabe ku da waɗannan abubuwa guda biyar, a'udhu billahi an tudrikuhunna. Kai mutan Madina, yanda nake ku muhajirai, yanda nake kaunan ku, ina roƙon Allah ya tsare ku da a jarabe ku da waɗannan abubuwa biyar. Ma'ana Allah ya sa sanda za ku zo ma ba ku raye, domin fitina ne wanda tsallake su sai wanda Allah ya so. Kuma wanda ake gaya ma wannan sahabi ne wanda shi kadai ya fi duniya da abin da ke cikin ta wurin Allah. To ina ga kuma mu yau mutanen Kaduna, 'yan bariki, 'yan feleke da iya yi. Allah ka ba mu mafita ya Allah. To ga na farko nan mu ƙirga guda nawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce? Biyar. Na farko, lam tazhar al fahishatu fi qaumi fi fi qaum fi qaumi fi qaumin qattu. Alfasha ba za ta taba bayyana a cikin wasu mutane ba da ɗai. In an ce alfasha ana nufin zina da luwaɗi. Kun fahimta? Babu mutanen da za su rinka bayyanawa a fili irin wannan. To mu kuma wallahi a garin Kaduna nan ma ana bayyana. Ban sa ka ba, amma an jima ƙarfe 8 ka bi ta wurin Naf Club ka gani, ka je ka bi run about ɗin Lugard Hall ka gani. Da kaɗan ka taka birkin motan ka, mace za ta taso ta ce, "Okay, I'm ready." Kana gaba za ka ji namiji ya ce, "Ina za a?" A nan garin Kaduna na faɗi wuraren saboda gwamnati ta ɗauki mataki na da ya dace. Abin da ake kenan. Ko kuwa ai ba gina kwalta kaɗai ne gwamnati ba, akwai tsare mutane addini da mutuncinsu. A Kano za a yi wannan ta daɗi? Zai wahalan gaske.
Hisba na nan, shura na nan, mu kuma nan an shure mu. Barikin kenan malam. Kaduna garin yan boko, Allah ya shirya. Annan sallallahu alaihi ce babu wata al'umma da alfasha da ɗai za ta bayyana a cikinta hatta yu'linu biha, har su rinka bayyana ta ana ji. Malam, kalli social media, ka kalli social media ka gani, yanzu ba a jin kunyan fitsara malam. Kai ka ce 'yan matan nan da samari a gidansu ba wani mutumin kirki mai wanda ya san suna wannan tsiyas. To annan sallallahu alaihi ya ce ba wanda za su bayyana alfasha a cikin mutane, su bayyana ta a sarari, illa fasha fihim ta'un, face sai annoba ta yaɗu a cikin su. To kun ji dalilin koronan da ake ta ihu, gashi nan alfasha ce, annoba, amai da gudawa, su ne at-ta'un. Annoba sai ta faɗo ma mutane inda suna bayyana zunubai. Wal auja, kuma sai ciwuwuka, rashin lafiya sun zo ma mutane sun same su, allati lam takun madad fi aslafihim, irin wanda a tarihin wanda suka gabata ba a taba jin su ba. Yanzu kai zamanin sabai ka ji ana HIV da AIDS? Kai ka taba jin wani sahabi an ce aladi an kawo wani da kanjamau? Saboda ba sa barna a fili, ba sa saban Allah a sarari, sun bi Allah sai Allah ya tsare su. To amma mutane ba su kiyaye ba. Alladhina madaw, ba za ka ji irin abin da baka taba ji a wurin wanda suka wuce ba. Yanzu mun ji na ɗaya shine bayyana alfasha. Na biyu, walam yanqusul mikyal, yan kasuwa, walam yanqusul mikyal wal mizan, mutane ba za su taba tauye mudu da ma'auni ba. In an ce alkail shine abin da ake sa shi ta fuskan ƙirga, kama a ce zai sai doya ƙwarya ɗaya, guda nawa kenan? Yawwa, ka ji manoman gaskiya, guda 100. Ko a ce goro ƙwarya ɗaya, ana nufin guda 100. To wannan kaga alkail auna shi ake, ƙirga shi ake yi. Almizan kuma alwaznu shine abin da za a ce kilo, misali nauyi, ana siyan shi ta fuskan nauyi. Yanzu ina nan ina kiwon wasu kifaye, ko roƙan mun Allah kowane ɗaya kai keji 7, saboda yanzu shi wannan nauyin ne kuɗin shi. An fahimci maganan? To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za su taɓa tauye mudu ko ma'auni ba. Ina ga haka kila za mu ce abin da za a auna ko abin nan ɗinsu, illa ukhidhu bisinin, wallahi in suka yi haka face sai an kama su, an jarabe su bisinin, da shekarun fari, su yi noma kawai damina ta yanke ta bada wuri, ko ai fari ko ai kaza, duk wannan sakamakon tauye mudu ne. Malam, wani zai je za a auna maka masara, sai ya sa hannun shi a cikin mudun, wannan hannun nashi ai adadi ne, sanda ya auna maka loka 7 sai kaga ya tashi da kusan rabin loka na cuwa-cuwa, ko loka ɗaya ta tafi. An fahimci wannan? Ko mahauci ya sa nama a cikin ruwa, naman da bai wuce rabin bokiti ba, sai ya sa shi ƙarfe 8 na dare, kafin safiya malam bokiti ya cika tim da nama, sai ka siya da nama da ruwa. In matarka ba jijiwa ka ce barauniya, naman miya ma sacewa take yi, ba ita ta sace ba, wani ne a gefen hanya ya kwantar da kai malam. Ina fata mun fahimci wannan. To wannan ɗabi'a ce mara kyau. Allah ya alƙawarin azaba ga mai tauye mudu. Wailul lil mutaffifin alladhina idza talu ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Ku wuce mu je, Allah da za mu zo a wani wurin. Wa shiddatil mauna, haka nan mutane ba za su taure mudu ba ce an jarabe su da shiddatil ma'unati, wato tsananin tsadar rayuwa. Dan Allah muna fama da shi ko ba mu? Muna yi. To kuma abinci na zuwa sai wani ya sa kuɗi sai ya saye sai ya ɓoye. Siyan abinci a ajiye hukuncinsa biyu ne. Akwai sanda ya halasta, shine lokacin da akwai shi fululu a gari da yawa, mutane ba za su cutu ba don kasiya, ba za a samu scarcity ba, ya zo ya wahalan samu. Ya halasta ka siya, ko in ka noma ka ɓoye, in ya daraja ka siyar, wannan shine riba. Sannan kuma na biyu, sanda za ka fitar da shi, ai sanda za ka fito da shi yana wahala, to fito da shi da za ka yi jama'a su ma za su amfana. Wasu malamai na ganin wannan daidai ne, ni ma kuma na gamsu da wannan. Sai na biyun wanda shine laifi, ana buƙatan shi ana wahala, sai mutum ya siya ya ɓoye don ya ƙara farashi. To wannan shine laifi, kuma shine wanda ya zamto zalunci. To wannan idan mutane suka tauye mudu, na farko za su haɗu da fari na rashin abinci, na biyu za a samu tsadan abincin kansa, na uku shine ku ji wa jaurin sultani alaihim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi sai sun samu shugabanni azzalumai masu cutansu. Wannan hadisin ko ba dan Najeriya bane, sai dai kiyayewan Allah. Ko kar fa ka ce da waɗancan shugabanni na sama nake, eh zai yiwu su shiga ciki, Amma tun daga ƙasa haka muke. Ka gwada ka gani, ka samu yaro su kai su biyar, ka ɗauki abu ka ce mishi ya raba ma sauran. Wai da ka gane cewa abin a ɗabi'an mu yake. Ko yaro ne ƙarshen ba kai sa'a ba, sai ka ga in ya gama raban nashi tuntume mai a hannunsu, su kuma a hannun shi, su kuma ya ɗan fuffucina musu. An fahimci wannan? To haka ɗabi'an mu yake, illa man rahimallah. Allah ka tsare mu. Yanzu mun samu na nawa? Na biyu. Abubuwa nawa ne kuma muke nema? Biyar. Malai ce wa lam yamna'u zakata amwalihim. Wannan hadisi gamamme ne ba. Kaga na farko an gama da talakawa masu alfasha, na biyu an yi 'yan kasuwa, to na uku da shugabanni ko. Walam yamna'u zakata amwalihim, mutane ba za su taba hana zakkan dukiyansu ba. Allah ya ba mutum dukiya ki fitar da zakka, illa muni'ul qatra min sama, face sai an hana su ruwa daga sama, sai an hana su ruwan sama. Walaulal baha'im, wallahi in dai mutane suna aikata wannan, in dambaicin dabbobi da ba su ji ba ba su gani ba, kuma su ba su yi ma Allah laifi ba, lam yumtaru, da ba za a ma ƙara yin ruwan sama ba har sai waɗannan mutanen sun mutu ko sun tuba. Allah na cikin matsala. Wani ma shi zai ba da zakkan shi fa miliyan kaza ne, ya auna aka ce miliyan 12. Ni na san wanda aka ce zakkan shi miliyan 12, ce ba zai iya fitarwa lokaci ɗaya ba, amma dai abin da zai ba da miliyan 4, zai sa miliyan 8 yana juya sa a cikin miliyan 8 ɗin, sai su ba da sauran, ko in ya ragu sai ya ciko ya fitar da 12. Shi kuma Allah ya san da wasu ya ɗauka ya baka, da ya ga dama kai ne wanda za a ba, ba kai ne mai bayarwa ba, amma ka kasa godiya saboda butulci. Allah ka tsare mu daga sarrai. To sai na nawa? Na huɗu ko? Walam yanqudu ahda Allah wa ahda rasulihi sallallahu alaihi wa sallama illa sallata alaihim aduwan min ghairihim. Mutane ba za su taɓa warware alkawarin da suka yi ma Allah na za su bauta mishi ba. Mun sa alkawarin Allah a baya shine kar a yi shirka da shi, kun tuna ko? Da alkawarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma kun ji da ya ce bayi'uni, ku yi min mubaya'a. Mun ji alkawarin a baya. To mutane ba su taɓa warware wannan alkawari ba, illa sallallahu alaihim aduwan min ghairihim, face sai Allah ya ɗaura musu wani maƙiyi a kansu, ya ɗaura wani maƙiyi a kansu wanda ba su ba, ya zo ya addabe ku, ku rasa yadda za a yi. Fa akhadhu ba'da ma fi aidihim, ya ƙwace duk abin wani sashi abin da ke hannunsu, ya ƙwace shikenan, ya tattara kuma ya kai garinsu. Ka ja na ai ba dan arewa ba ne, to ku kuka ja kafin shi, ba kuna da yan arewan ba? Su yan arewan me suka yi muku? Ai ta ce magana ce, ai shi yana kudanci yake nuna, to kuma ku yi arewaci mana. Ai duk abin da wani a kudu zai alfahari ma mutanen sha arewa, akwai wanda zai buka ƙirji ya abin da ya fi nasha inda yake. To amma me kuka yi ma naku mutanen? Wani tausayi kuka yi nasu? Allah ya sa tausayi a zukatanku, ku yi abin da ya kamata, dan wata rana dai ba ku ne ba, kun riga kun wuce. Na biyar na ƙarshe, wa ma lam takum a'immatuhum bi kitabillahi wa yatakhayyaru mimma anzala Allah illa ja'ala Allah ba'sahum bainahum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma lam tahkum a'immatuhum, ga shugabanni nan, matuƙar shugabanni ba su hukunci da littafin Allah ba, wa yatakhayyaru mimma anzalallahu, kuma matuƙar ba su zaɓi abin da Allah ya saukar sun yi hukunci da shi ba, ba za su taɓa yin haka ba, su ƙi yin hukunci da abin da Allah ya saukar a littafinsa, su ƙi zaɓen abin da Allah ya saukar na sunnan annabin saurin yin hukunci. Mutane shugabanni ba za su taɓa ƙin wannan ba, illa ja'alallahu ba'sahum bainahum, face sai Allah ya sa azabansu a tsakaninsu. Shi ne za ga mutum yana sai ya tazarce, sai ya ƙwace, sai ya kaza, ba za ka huta ba kenan. Kana neman mulkin ka fita kayi yaƙin kamfen, ka samu kuma kana yaƙin sai ka dawama. In banda Allah wa ke dawama? Allah ne mai dawama. Ko an baka an ƙara maka. Fir'auna tenuwa 40 yayi, shekara ashe tenuwa 8 ko shekara 40, tenuwa 8 Fir'auna yayi kafin, amma duk da haka bai tsira ba. Saboda haka adalci shine abin so. Tarjamatu sahabi, wane ne sahabin da ya ruwaito wannan hadisi? Bi ma'ana wane ne Abdullahi Ibn Umar? Malai ce huwa Abdullahi bin Umar bin al-Khattab al-Qurashi al-Adawi, shine Abdullahi dan Umar ba Quraishin nan, ahadul mukthirina min ar-riwayati wal fatwa, ɗaya daga cikin waɗanda suke da riwaya masu yawa, kuma yana cikin wanda suka yawaita fatawa Zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Umar ya ruwaito hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa an Abi Bakrin, ya ruwaita daga Sayyidina Abi Bakar, wa abihi Umar, hakanan ya ruwaita daga babansa Annabi Sayyidina Umar radiyallahu anhu, wa Uthman, ya ruwaita daga Sayyidina Uthman, wa Ali, da Sayyidina Ali. Wai Abdullahi dan Umar babban ya kewaye alkhairan ai. Wa Bilal, hakanan ya yi riwaya daga Bilal bin Rabah, wa ghairihim, da ma wasu cikin sahabbai wanda ba sai mun ambata su ba. Wa rawa anhu unasun kathirun, hakanan shi ma mutane da yawa sun ruwaito hadisi daga gare shi. Ina ne? Ka Sa'id bin al-Musayyab, ko kaman Sa'id bin al-Musayyab, wanda shi sirikin Abi Huraira ne, tabi'i ne shi. Wa Anas bin Sirin, da Anas dan Sirin, wa Muhammad bin Sirin, da Muhammad dan Sirin, wa Urwa bin Zubair, kun ji manya, da Urwatu dan Zubairu, wa ghairihim, da ma wasu wanda ba su ba. Tuwfiya, Abdullahi bin Umar ya rasu shekara 73, shekara na 73, lil hijra, bayan hijira, shekara ta 73 bayan na bayan yaushe? Bayan hijira. To ba da gharibul hadith, wasu kalmomi da suka zo a cikin hadisin wanda ke bukatan fashin baki. Na farkon su alfahisha. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce alfasha ba za ta taba bayyana a cikin mutane ba. Menene alfahisha din? Ita ce azzina wa amalu qaumi Lut, shine yin zina da irin abin da mutanen Annabi Lut suke aikata. Allah ka tsare mu, ka tsare mana zuriyar mu. Na biyu shine at-ta'un. Mun ji kalman at-ta'un wanda muka ce annoba. Me ake nufi da shi? Yace maradun, ciwo ne wanda yake zuwa wa mutane, ya ummul kathir, wanda zai mamaye mafiya yawa minan nasi, daga cikin mutane. Ita ce dai annoban. Kaga asibiti har ba gadon kwantarwa, ko wani da ya dan fara warkewa ce a sallame shi saboda a sa wanda ya fi shi jinya, shi ya je gida ya karisa. Annoba ta shigo. Allah ka tsare mu daga annoba. Tana da ladubbanta. Idan mutum ya ji ana annoba a musulunci, ba a shiga garin da ake yi. Kai wanda baka da rashin lafiyan ba za ka shiga ba, na ciki kuma ba zai fita ba. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana ga lokacin sa an samu haka. Wasu sahabbai, Sayyidina Umar ya ce, kai, ba Allah ke kaddarawa ba? In Allah ya mutum zai mutu, ko ba annoba zai mutu, a shiga. Sahabbai suka ce, a'a, mun faji Annabi sallallahu alaihi ya ce kar ai haka. Suka ce, ya ce to kuna guje makaddara ne? Suka ce eh, muna guje makaddara ne zuwa ga kaddara. Muna guje makaddaran annoba kar ta kama mu zuwa ga kaddaran cewa Annabi ya ce a gudu, ita ma kaddara ce. So da haka ba burgewa ba ne. Kuma karkace dan an ce karkace kace ana kyamata na ne ko menene. A'a, ba kyamata ba ne, sunna ce. Ana so a tare tsatso saboda a samu masu yi ma Allah sujada. An aka yi ta mutuwa masallatai ai za su yi rauni. Mu je jama'a. Shine ya ce maradun ya ummul kathir minan nasi, ko fi jihatin min aljihati, ta wata fuska daga cikin fuskoki. Ana yin tari, yana iya zama tari, yana zama amai da guda, yana zama ciwon ciki, yana iya zama kaza. Bi khilafil mu'tad, wanda yake saba ma al'ada yanda aka saba sani na mutuwa. Misali, mutumin da aka san yana da jinya da rashin lafiya a jikinsa da kaza, ko da rauni a jikinsa, kaga wannan an san da yiwuwan ajali na iya saukan mishi, da yiwuwan yana iya warkewa. To amma ita annoba kawai yanzu za a fita a ce ga fa wane ya faɗi, kaga ba a tsammani ko tunanin wannan zai faru. Ya saba ma abin da aka taba min amradin nasi, daga irin cututtukan da mutane suke yi. Yanzu aka yi mutum asibiti aka ce a ɗibi jinin shi, me kake tsammanin za a gani a jinin? Malaria, typhoid, ɗan Najeriya ko galibi wannan za ka ga. Sai a ce a auna hawan jini. Kaga wannan hanya ce wanda an saba, an san rashin lafiya ne da mutanenmu sun saba yin ta. To amma annoba za ta zo ne da wani na daban wanda ba haka ba. Allah ka yi mana tsari. Malam Nura ya karatu akan annoba nake ga lokacin corona ko, wanda yana da kyau a duba wannan ga 'yan uwa ɗalibai. Na uku shine al'auja. Eh, ya yi bayani da kansa. Al'auja, ciwuwuka, shine jam'u waja'in, jam'i ne na alwaja'u, shine ciwo. Wa huwa ismun jami', wannan gamamman suna ne da kulli maradin, da ake sa ma dukkan wani irin rashin lafiya, mu'limun, mai raɗaɗi, wanda ya kama mutum, mutum na jin jiki. Na huɗu su ne maganar da suke Malam Nura. Asinin ne nake ganan ko asinin jam'u sana, shine jam'i na asinin. Nan kuskuren bugu ne. Asinin Jam'u sanatin shine jam'i ne na kalman sana, wa huwa alqahtu, shine fari, rashin ruwa, a kasa samun amfanin gona. Alma'una, idan aka ce alma'una shine alqut, abinci da ake ci, masara, alqut, abincin da kuka saba ci a garinku. Kaga munan muna da masara da kaza, in ka tafi Naija kuma me zaka samu? Doya. Kwana 3 kenan wani ya aiko min da kyautan doya buhu guda, Malam Ibrahim, tana nan ina narka. Allah ya saka da alkhairi. To kaga wannan abinci dai wanda da shi ake rayuwa a kai, a wanda ba shi ba a rayuwa kansa dududu, ina ga ba a ce masa alqut ko? To mu je alba'as. Me ake nufi da alba'as? Cutar wannan shine al'azab. Sai Allah ya sanya azaban shugabanni ga junansu. Sai na bakwai, alqatru. Alqatru bi ma'ana almatar, shine ruwan sama, aw alghaith. Alghaith shine girgije, amma ana nufin ruwa da shi. Shay'un min fiqh alhadith, wani abu da za mu amfana da shi na fiqhun wannan hadisi, yan uwa, na farko, anna dhunuba min asbabi zawalin ni'am. Lallai zunubai dalilai ne, hanyoyi ne da suke haifar da gushewan ni'ima. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Na biyu, aljaza'u min jinsil amal, yanda mutum yayi haka za a yi mishi. In mutum ya bayyana saban Allah, sai a bayyana yi masa azaba. In ya bayyana da'a, sai a bayyana masa ni'ima. Haka Allah yake, kuma shine adalci na Allah. Na biyu, a na uku ko, mashru'iyyatul isti'azatu min al-wuqi'i fi dhunub. Ya halasta a shar'ance, yana da kyau mutum ya nemi tsarin Allah ya kare shi ya fada ma zunubi. Dan ya ce, ya ku almuhajirin, ya ku masu wanda kuke muhajirun, abubuwa biyar in sun same ku, ina neman muku tsarin Allah su riske ku. Kaga mu ma sai mu ce muna neman tsarin Allah mu zama mazinata ko macuta ko masu cin amanan mutane. Ya halasta, shine mashru'iyya da yake nufi, neman tsarin Allah daga zunubi. Ka ce, Allah, ina neman tsarinka daga dukkan zunubi na fili da na ɓoye, babba da ƙarami. In kai wannan addu'an, kayi abin da ake so, tun daga annabin Allah shi ma ya yi ma mutanen da suke mutanen Makka wanda yake ƙaunansu da daraja. Na huɗu, anna izhara zunubi amqat min ikhfa'iha, wato bayyana zunubi ya fi fusatarwa, bayyana zunubi ya fi fusata Allah, tun daga shi ya ce in aka bayyana ko min ikhfa'iha, ya fi fusata Allah fiye da me? Fiye da ɓoye zunubin. In an yi a ɓoyen ma ba kyau, amma wanda ya asarari nashi ya fi tsanani. Au anna dhunuba al-mu'lina, ko kuma za mu fahimci cewa zunuban da aka bayyana su a fili sharrun, sun fi tsananin sharri min al-mukhfati, fiye da wanda aka ɓoye su. Sai na biyar, anna hadhihi al-khams, lallai waɗannan gaɓoɓi guda biyar da muka ji, kulluha, dukkaninsu, min kaba'iri dhunub, suna daga cikin manyan zunubai. Sai na shida, anna Allah yu'aqibu ibadahu, Allah ta'ala yakan yi uquba wa bayinsa idza asauhu fi dunya, idan suka saba masa a duniya. Shine maganan haddi da muka ji, ana yin haddi. Allah yana yin uquba ga bayinsa in sun saba masa a duniya, amma uquban da Allah ya sa a yi ma bayin ba dan bai san su ba ne. Me yasa? Liyatubu wa yastaghfiru, dan su tuba ne su nemi gafaran Allah kafin a je lahira uquban wuta ta cin musu, dan uquban wuta ba ta da kyau. Alhadithur rabi', zan iya shiga? Insha Allah. Na'am? Eh, insha Allah. Alhadithur rabi', hadisi na huɗu, malai ce an Abi Hurairah radiyallahu an, an karbo daga Abdurrahman ibn Sakhrin, shine Abu Huraira, kamar yadda za mu ji, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Shi mana na Aisha sallah lokacin da ta rasu, radiyallahu anha. Qala, ya ce, samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi yana cewa. Lallai haka ne, wannan hadisin cikon na baya ne, kusan hadisin baya ya haska wannan na gaban. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kullu ummati mu'afa, dukkan al'ummata Allah subhanahu wata'ala yana iya kuɓutar da ita daga zunubi ya yafe mata. Allah na iya yafe ma al'ummata zunubanta, amma fa da sharadi, illal mujahirin, wanda kadai Allah ba zai yafe musu ba su ne masu yin laifi a fili mutane suna gani. Yana ga mun ta magana akan maza da yawa, mata ma akwai abin da suke bayyana na laifi ko? Kamar mene? Kamar fitar da tsaraici. Eh, fitar da tsaraici.
Mace ta sa kayan da suka matse ta ko suka yi shara-shara ko suke ɗaukan hankalin maza zuwa ga kanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi Imam Muslim ya ce sinfani min ahli nari lam arahuma qattu. Akwai nau'in wasu mutane biyu yan wuta ne, ni annabi sallallahu alaihi wasallam da ɗai ban gansu ba, bi ma'ana har zan koma ga Allah ba za su zo a zamani na ba. Da ya faɗi laifin mazan, da ya zo kan mata sai ya ce wani sa'un, da wasu irin mata kasiyatun, ga dai tufafi a cewansu sun sa kaya, ariyatun, amma a wurin Allah hukuncin su hukuncin masu tafiya tsirara ne, mumilatun, suna tafiya suna yanga suna rangwada, ma'ilatun, kuma suna karkatar da hankalin maza zuwa ga kansu. Ru'usuhunna, in ka kalli kansu, ka asmatul bukhtil ma'ila, kaman sun yi fakin ɗin gashinsu, ma'ana kaman tozon raƙumi, sun fakin ɗin gashi ya ɗago ya ɗaga a bayan kansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce irin waɗannan matan la yadkhulna aljanna, ba za su taɓa shiga aljanna ba, in ji ni annabin Allah. Wala yajidna rihaha, ba ma za su ji ƙanshin aljanna ba. Wa inna rihaha, alhalin ƙanshin aljannan nan latujad, ana jinsa min masirati kaza wa kaza, daga tafiyan kaza da kaza. Malaman hadisi suka ce tafiyan shekara 500. Ya ƙara wata magana mai tsanani ya ce idan ra'aitumuhunna, idan kun ga irin waɗannan matan, ga saƙona daga annabin Allah, fal'inuhunna, ku tsine musu albarka, fa innahunna mal'unat, domin su tsinannu ne, ko ba ku tsine musu ba mala'iku na tsine ma duk macen da ta fitar da tabarruji ta fita hanya da shi. Hadisin yayi nauyi? To ga ayan da ta fita nauyi. Ba ma matan mu fararen hula ba, matan annabin Allah, sai da Allah ta ce wa qarna fi buyutikun, ni Allah na sa muku sharaɗi ku zauna a gidajenku, kar ku fita. Amma na san akwai dalilin da zai fitar da ku, ba a hana mace fita. Kamar nan da suka zo karatu dalili ne na su fita, zuwa asibiti dalili ne na su fita, zuwa kasuwa idan laluran zuwa kasuwa ya zama dole su za su yi, za a ba su su je kasuwa. Asibiti za su asibiti, an musu mutuwa zumunci za a ba su su je zumunci da tsari na shari'a. To amma idan fitan ta kama, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, Allah ya ce da dai kar ku kuskura in gan ku kun fito da fitar da tsaraici da ado da kwalliya. Allah ta'ala ya san matan muminai ba za su taɓa wannan ba. Matan sabbin suna tafiya tufafinsu ma kama katanga yake yi. Ba wai batun mata su fitar da tsaraici ba, matan sahabba annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗabi'a in ya idar da sallah ya zauna, mata su firfita saboda kar a samu cakuduwa. Wata rana sai dalili ya sa ya fita, yana fitan tare da maza sai ga mata na tafiya a tsakiyar hanya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah, mace a tsakiyar hanya, ba fa mace da tsaraici ba, mace a tsakiyar hanya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mata gefe. Sai mai ruwa ya ce wallahi sai da matan Madina suka koma suna tafiya, hijabin su na kama dabino, abin nan katangan gida na dabino na kama hijabin su, sai sun cire saboda tsaban kasa hau tsakiyar hanya. To mata annan sallallahu alaihi Allah ya ce in za ku fita kar ku yi haka. To yanzu wanda ta sa kafa ta shure ta kai matan annabi daraja? Na sa abin yana da nauyi, amma dole mu gaya muku saboda ƙaunanku da rahama. Kuma hadisi na inganta, na faɗi inda na ciro hadisin, Imamu Muslim ya rawaito. Kuma ku je ku duba, in kun ga hadisin ba haka ba ku ce Umar Shehu Zaria makaryaci ne, ya kirkiro hadisi, shi ma a yi masa tsiye a kai shi wurin shura a jihar Kano ko? Amma hadisi kuma ya tabbata, shi kenan magana ta ƙare, magana ta ƙare. Tunda ai ba mu shura a Kaduna nan sai Interfet, Interfet kuma mutanen Sabon Tasha suna ciki. Na'am, na'am, teloli.
Yadda su suke cewa a musu ɗinki, kuma idan ba su musu ba, haka ba su dinga samu.
Teloli ya ce kaman teloli, ka ji ka kuma za ka tsaye da mu ana, amma dai a gurguje, teloli, tela in ya san wanda zai maɗinki fasika ne, haramun ne ya yi. In tabbas in wanda ya san fasikancinta ya bayyana, haramun ne ya mata ɗinki. Amma fasikancinta bai bayyana ba, ba zan iya cewa haramun ba ne, saboda ba lallai ba ne za ta fita da shi hanya. Wata za ta yi mijinta ne, wata kaza ne, wata ba za ta fitar da shi haka ɗin ba. Kuma mace sai da ado da kwalliya. Aw mani na sha'u fil hilyati wa fil khisami ghayr mubin.
Amma in ya san wanda za su sa kayan nan suna irin wannan fasikanci ne, fasikai ne, Allah ta'ala ya ce wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, kada ku taimaka wurin sabo da abin da yake wannan. Shine shi zai auna ya hukunci da shi, ba ni zan masa fatawa ba. Allah ya tsare ya kyauta. Saboda haka dai a ji tsoron Allah. Wa inna minal jihari, ko haka ne? Kuma yana daga cikin bayyana laifi an ya amala al-abdu amalan bil layl, bawa ya zo ya aikata wani zunubi a cikin dare, thumma yusbihu qad satarahu Allah, ya wayi gari alhalin Allah ya rufa mai asiri ba amma gane ya aikata laifin ba. Satarahu rabbahu, ubangijinsa ya rufa masa asiri. Allah ka rufa mana asiri kuma ka tsare ma daga yin laifin. Wa yusbihu, amma shi sai ya wayi gari yakshifu satarallahi anhu, yana yaya suturar da Allah ya masa, yana ba da labari, yana gaya ma abokai, yana cewa ai shegewa na sai da ya kaza. Shege kuma kana musulmi? Kai ba shege ba ne, kai Abdullahi ne, kai bawan Allah ne. Allah bai so ya ga shegantaka daga gare ka. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi na 669, Imam Muslim hadisi na 2990. Tarjamatu sahabi, wane ne wannan sahabi da ya rawaito wannan hadisi? Huwa Abdurrahman bin Sakhrin, shine Abdurrahman dan Sakhar al-Yamani ko Ad-Dusi, akthar Ad-Dausi ko aktharu sahabati riwayatan, shine wanda ya fi dukkan sahabbai yawan riwaya. Abu Hurairah radiyallahu anhu shi ya fi kowa riwaya li hadisi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala al-itlaq, kai sake in ka tattara dukkan sahabbai kwatan su gaba ɗaya ba wanda ya kai shi yawan hadisai. Rawa anhu khalqun kathir, haƙiƙa mutane da yawa sun ruwaito hadisi daga gare shi, min sahabati na daga sahabbai, wa tabi'in da tabi'ai. Wa kannahu, haka ne ma'annab sallallahu alaihi wasallam shi ya masa alkunya bi Abi Huraira, da cewa baban Huraira. Huraira din mage ce, lihirratin, saboda wata 'yar kuliya mage lahu wanda yake da ita, yana kula da ita, yana kula da wannan mage, yana kiwonta. Ya rasu tuwfiya, Allah ya karɓi rayuwarsa 57, shekara ta 57 bayan hijira. Ba'd gharibul hadith, ɗaiɗaikun kalmomin da suka zo a wannan hadisi da suke buƙatan fashin baki. Na farko mu'afa. Me ake nufi da mu'afa? Malai ce ai mubarra'un min adh-dhunubi wan nar, dukkan al'ummata Allah zai iya kuɓutar da ita daga zunubi ya yafe mata, kuma zai iya tsiratar da ita ba tare da ya shigar da ita wuta ba. Ya Allah ka sa muna cikin su. Na biyu shine almujahirin, masu bayyana laifi. Alladhina, su ne waɗanda ya'tuna dhunub, suke zakkewa zunubi, alaniyatan, a fili ƙarara kowa yana gani. Na uku albariha. Me ake nufi da albariha? Shine al'ams, jiya. Abi ma'ana, amma albariha ya fi ɗaukan dare, last night ko daren da ya wuce kafin zuwan asubahi, kama a ce jiya da daddare a ranar Litinin. Shay'un min fiqhil hadith, yan uwa, ga wani abu da za mu amfana da shi a fiqhin wannan hadithi. Na farko, anna dhunubal khafiyya, lallai zunubai wanda suke ɓoyayyu, a khaffu min zahira, sun fi sauƙin cutarwa a wurin Allah fiye da zunubin da mutum ya yi a fili mutane suna gani. Li'anna sahibal ula, domin shi ma'abocin zunubin farko, ai bi ma'ana wanda ya ɓoye zunubinsa, yurja lahu tauba, ana fatan zai tuba. Dan duk wanda kaga yana laifi yana jin kunya, to ko ba a yi mai wa'azi ba wata rana da kanshi zai iya denawa. Bi khilafi sahibu thaniya, sabanin wanda yake na biyu din, shine wanda yake zunubi a sarari, wai ya kuna bai taron kauri. Ina yin sana'an business a nan Muri Road cikin gari. Wata rana muna aikin designing na cover din abin da zan yi printing. Kawai sai ji wata yarinya ta shigo tana waya da kaninta, munafukan layi sun fito. Ya ce ban gane ba. Ta ce tsofaffin nan munafukai, sai ta zage su. Yanzu su za ki ce munafukai? Eh, ba su ke haɗa ni da baba ba, suna mun wani wa'azi, to da su da wa'azin sun ci kutumar. Ta ce na kuma a matse na nake, kuma wallahi kusan tsirara take. Ta ce kuma zan biyo layin yau a haka, kuma na rantse da Allah duk wanda ya gwada mun wa'azi yau sai na zage shi. Allah ya baki haƙuri, wa'azin kala biyu ne, akwai na mutane akwai na Allah. Kuma wallahi zaman lafiyan kike saurare na mutane kafin na Allah. Na Allah baya kyau. Inna batasha rabbika la shadid, innahu huwa yubdi wa yu'id wa umli lahum inna kaidi matin. Ai dan kai sabo kaga ka tsallake, ba riba ka ci ba, ba ka tsira ba ne.
La malja'a wa la manja minhu illa ilai. Duk wanda Allah ya so ya kama shi da rashin lafiya, goben nan sai ya ɗaura miki ciwon da ko asibiti duk har kuɗin har gidan gadon ku sai an siyar baki samu lafiya ba. Muga kuma inda zaki fito rashin kunya akan titi. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. In ka samu tsohon da ke maka faɗa, to ka samu arziki. Kai in ma ka rasa mai maka faɗa, wallahi ka koma kai kuka, ka yi asara mai yawa. Duk girman ka, ko shugaba ne kai, in dai ba mai iya gaya ma gaskiya ya ma faɗa, na rantse da Allah kana da asara mai yawa, ko ka sani ko baka sani ba. Rayuwar nan baka miƙewa kai kaɗai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini ɗan kaɗan ne a shi kaɗai, mai yawa ne da ƴan uwan shi. Yana daga cikin yawan a nuna ma kuskuren ka ka gyara. Allah ya shiryar mana da zuriya. Ina nake ne, Mikael? Anna dhunubar khafiya na gama? Sai na biyu ko? Anna man satarahu Allah ta'ala fil ma'asi yanbaghi lahu an yasri'a tauba. Mun fahimci cewa lallai anna man satarahu Allah ta'ala fil ma'asi, duk mutumin da Allah ya rufa mai asiri a cikin sabon Allah bai fallasa shi ba, yanbaghi lahu, ya dace a gare shi, an yasri'a tauba, ya gaggauta tuba zuwa ga Allah. Saura minti 5 ko? Na uku shine annal ikhbari biktirafi adh-dhunub min muhajaratiha. Lallai bayar da labari na aikata zunubai da bawa yake zo yana ba da labari, wannan yana daga cikin bayyana ta, ko da ba a gasan da yake yi ba, in ya ba da labarin kaman yayi ne an gani. Alhadithul khamis, sai hadisi na biyar. Malai ce an Urs ibn Amira ko, daga Urs dan Amirata radiyallahu anhu, Allah ya kara yadda a gare shi, anin nabi sallallahu alaihi wa sallama qal, yace lallai an karbo daga manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya ce, idza umilatil khati'atu fil ardi, idan aka aikata wani zunubi a doron ƙasa, kana man shahidaha, ya kasance hukuncinsa wurin Allah wanda ya halarci wurin a gaban shi aka aikata, fakarihaha, ya kyamaci wannan abin da aka yi, ya nuna bai da kyau ko ya ɓata rai alaman bai goyi baya ba, kaman ghaba anha, Allah ba zai kama shi da laifi ba a ran alkiyama, zai zamto kaman baya wurin aka yi, Allah ma ba zai tuhume shi ba. Wa man ghaba anha, amma wanda aka aikata laifi a doron ƙasa alhalin shi baya wurin aka yi laifin, faradiyaha, amma ya ji zuciyarsa ta yarda abin da aka yi daidai ne na saban Allah, kana kaman shahidaha, Allah zai rubuta mai zunubi na daidai da wanda yake wurin aka yi ko ya aikata laifin, ran alkiyama sai Allah ya kama shi da wannan. Tarjamatu sahabi, sahabin da ya rawaito wannan hadisi, huwa al-Ursu, shine Ursu bin Umairata bin Faruh ko bin Farwata bin Zurara al-Kindi. Nazala Sham, ya zauna a ƙasan Sham. Wa rawa anhu ibn akhihi, ya ruwaito da gare shi wato dan dan uwansa Ibn Adi ibn Umairata wa Zahdam bin al-Harith, dukkan sun yi ruwaya daga gare shi. Ba'd gharib al-hadith, sashin wasu kalmomi baki a cikin hadithin. Al-khati'a, ma'anan khati'a adh-dhanb, shine zunubi. Kar wani ce ai kuskure ake nufi. Kuskure Allah yana yafa kuskure. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Allah yana yafa kuskure. Da abin da mutum kan kuskure Allah ya yafe. Anan azam ake magana, zunubi da muka sani. Shahidaha da ya ce duk wanda ya halarce ta, ai fu'ilat bi hadaratihi, aka aikata wannan zunubin a gabansa yana gani, wani ma kila ya taimaka da shawara. Na uku shine ghaba anha, wanda baya nan, ai bi ma'ana ai fu'ilat wa huwa ghairu hadir, an aikata zunubin alhalin shi baya wurin aka yi, amma ya yarda, ko a masallaci yake a sahun gaba ya yarda cewa zina yayi daidai da aka yi zina, to ra alkiyama sai ka gan shi da zunubin mazinata. Shine abin da hadisin yake nufi. Shay'un min fiqh hadith, abin da za mu amfana da shi na fiqhun wannan hadisi, anna inkara dhunub, lallai musun zunubi, mutum ya ji baya ki kyamatan zunubi, min asbabin najati min al'azab, yana daga cikin hanyoyi ko dalilan da ke sa a tsira daga azaban Allah. Matsalan zunubi, in kana zaune ana yi, kana har sai ka zo kana ganin shi ba komai ba, wata rana sai ka ga ɗanka ko kai kanka ka fara taɓawa, shikenan harka ta lalace. Shi yasa da kun ga ana zunubi a unguwa, ku tattaru ku yi shawara ku ga ya za a yi. An zo an buɗe gidan kaza ana lalata mana 'ya'ya, wai za ka yi magana a ce ka sa ido, har ko kafa ne ka sa, shine zaman lafiya. In ba ka ba gobe sai ka ga ɗanka yana naɗa takardar makarantar bokon shi ya naɗa yana haka.
Me ya faru? An zo da shi unguwa ba ku hana ba. Yanzu ya za ka yi? Ai dole ka tashi dai tunda ya zo gida ko? To gara kai rigakafi ya fi magani. Shine zaman lafiya. Allah ya taimake mu. Ina ne Mika'il? Na ɗaya ne inkarin zunubi min asbabin najati min al'azabi fi duniya wal akhirah. A duniya da lahira, in dai mutum ya ƙi zunubi, to a duniya ba zai cutu ba. Wanda bai zina ba a ce yana da HIV, Malam Umar? Ba maganan wannan. Ko tsoro bai ji, a gwada so miliyan ba zai damu ba. Amma wanda kuma yake yi fa yana tsorace, yana ɗarɗar, yana cikin abin nan. To kaga a duniya zaka kuɓuta ka samu kwanciyar hankali. Ita da'a wa Allah tana sa kwanciyar hankali. Sai na biyu, annar rida bi dhunub. Idan mutum ya yadda da wani zunubi da aka aikata, walau lam tuf'al min asbab, walau lam tuf'al, ko da ko bai ce bai aikata ba, min asbabil wuqu'i fi maqtillahi, wannan yardan nashi ko da bai aikatan ba, yana daga cikin dalilan da ke jefa shi cikin fushin Allah ta'ala. Na uku kuma shine na ƙarshe da za mu takaita a kansa insha Allah, ahammiyatul amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Mun fahimci muhimmancin umarni da abu mai kyau da hana mummuna. Kuma umarni da kyakkyawa aikin duk wani musulmi ne ko da yau ya musulunta. Mala Abdurrahman, ka ji abin bambara kwai ne raƙumi a kabat? To bari in baka dalili na. Je ka Suratul Ahqaf. Lokacin da aljanu suka zo suka ji Annabi sallallahu alaihi yana karanta Qur'ani, ba lokacin suka musulunta ba? Da suka musulunta, me aikin su na gaba? Da'awa. Wa idh sarafna ilayka nafaran min aljin yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu. Da suka ji Qur'ani suka ce, kai jama'a, ga wata magana mai muhimmanci. Suka yi imani. Falamma qudiya wallau ila qaumihim. Yayin da suka juya suka taboro mutanen su, ame suka koma? Munzirin, masu gargaɗi, masu da'awa. Ya qaumana ajibu da'i Allah, ya ku mutanenmu, ku karɓi mai kira zuwa ga Allah. Karka yadda kana musulmi tsuntsu ya fi ka daraja, saboda tsuntsun Annabi Suleiman da'awa yayi har Allah ya kawo sunan shi a Qur'ani. Ko ba haka ba ne? Huda huda da ya ce zan masa azaba ko in yanka shi, da ya dawo ya ce inni menene jika bi naba in yaqin, na zo maka ne da labari na yaƙini, na tabbaci, ba shakka nake ba. Na ga wata mata mutane suna masa sujada. Tsuntsu fa ya ce yanzu su sa yi sujada ga wani wanda ba Allah ba. Kai yanzu yaushe ka taɓa hana wani, kaga wani yana laifi ka ce babu kyau? Sai to ai mu ba malamai ba ne. Ai ba sai malamai ke umarni da kyakkyawa ba. Wanda ma suke matakin farko bayan malamai, malamai ne farko, na biyu su ne shugabanni. Shugabanni daga cikin wajibin da Allah ya ɗora musu akwai umarni da abu mai kyau da hana mummuna. Saboda Allah ta'ala ya faɗi shugabannin da zai marahama, ya ce alladhina in makkannahum fil ard aqamu sala wa atawu zaka wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar. Ya ce shugabanni na ƙwarai wanda zan musu rahama ni Allah su ne waɗanda in makkannahum fil ardi, in muka ba su iko da faɗa a ji da fawa a doron ƙasa, na farko suna fita haƙƙina, aqamus sala, suna tsayar mun da sallah, ba sa wasa da ita, wa atawu zaka, suna ba da zakka dan na ba su dukiya, wa amaru bil ma'ruf, kuma suna umarni da abu mai kyau da ni Allah nake so, wa nahaw anil munkar, kuma suna umarni da kyakkyawa. In sun wannan sun gama nasu, walillahi aqibatul umur, ƙarshen al'amari na wani ni zan ba su aljanna. Bi ma'ana in ba su haka ba suna cikin hatsari. Tunda ya ce in sun wannan da aljanna, in sun ki kuma fa kaga sai abin da Allah ya yi. Jama'a mun fahimta? To ana umarni da kyakkyawa, ana hani da mummuna, kuma aikin kowa ne, aikin kowa ne, kowa zai ne gwargwadon iyawan shi. Ke da kike gida Allah ya baki 'ya'ya, kina umarni da kyakkyawa. Ɗanki kul bi yaminik, ci abinci da hannun dama, wa kul mimma yalik, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ci gabanka. Kan ɗanki ya taso mai kwaɗayi, mai kallon abin hannun mutane, ya taso da tarbiyya. Tashi kai sallah, je ka yi kaza, je ka gaida gawunka wane, ungwag wannan sadakan miƙa ma wane. Kina koya mishi ɗabi'a ta gari. Almar'atu ra'iya fi baitiha da'iya. Mace na gida tana kiwo amma kuma tana samun lada a waje, saboda wannan ɗan ran da ya fito alkhairin ki ne zai fito wa duniya. Nan da shekara kaza kaza kin gama naki. Allah ta'ala ya taimake mu. Jama'a mu takaita a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah subhanahu wata'ala ya sa mu tarayya alada. Wanda muka yi kuskure Allah ta'ala ya fe mana. To garin dai yin hadisi 20 an yi 5.